ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullah. Kafin mu tafi hutun sallah aka yi ƙarshen kitabun qira'atul Qur'ani ko? To yau da yadda Allah mun dawo bayan hutun azumi da sallah. Yau za mu tashi sabon kitab, kitabun zikiri wa du'a. Shine littafin da za a tashi yau Allah ya so. Littafin wani yau shine kitabun zikiri wa du'a, littafi mai bayani dangane da falalar zikirin Allah. Zikiri shine ambaton Allah, wa du'a da kuma addu'a. Zikiri da kuma addu'a. Kaga yana ɗauke kenan da abubuwa guda biyu. Bayani game da zikiri. Na san ka ji zuwa. Kitabun zikiri wa du'a, littafi mai bayani game da ambaton Allah da kuma addu'a. Sai ya ce at-targhibu fil ikthari min zikrillahi ta'ala. Babin farko shine babi mai faɗaitarwa dangane da yawaita ambaton Allah maɗaukaki, sirran wa jaharan, Na biyu da babin zai karanta. Wa ma ja'a fi man lam yukthir dhikra Allah ta'ala, da kuma abin da ya zo na tsoratarwa dangane da mutumin da baya yawaita ambaton Allah. Kaga ashe babin muke ne yana ɗauke da abubuwa guda. To Allah shi mana jagora. Kafin mu shiga cikin hadisan da malam ya kawo, ambaton Allah ya zo wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Kamar yadda babban malami na musulunci Sheikh Jafar Adam, Allah shi mai rahama, yake cewa, ya ce kowace ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ya sa mata iyaka in ban da ambaton Allah. Shi ambaton Allah, Allah bai sa mai iyaka ba. Kaga da Allah ya farlanta sallah, ya ce dai a yi ta sallah da yawa, sai ya iyakance ga yini sallah biyar ake so ku yi. Wanda ya yi sallah shidda ya yi daidai, balle wanda ya yi bakwai ko 10. Sallolin nan biyar kuma kowace aka iyakance adadin raka'o'in da ake so yi. Sallar azhar raka'a huɗu. In mutum ya zo sallar azhar ya raka'a biyar, ya kyauta? Madalla. Sallar la'asar raka'a huɗu. Sai mutum ya ce kai ni ba da aikin gobe, ina iyawa, ga lafiya, na ci na koshi, don haka bari sallar la'asar raka'a huɗu, sai ya kaɗan ya raka'a shida. Ya yi daidai? A huɗu ɗin nan da Allah ya iyakance su za ka yi kana so Allah ya karɓa. Sallar magariba raka'a huɗu, sallar isha'i raka'a huɗu, sallar asuba raka'a biyu. Kaga shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya farlanta sallah ya iyakance da yake son a yi. Bai ce ai sallah da yawa ba. Ya ce ga yini tsakanin dare da yini ku yi sallah guda biyar, kowace sallah guda kuma ga yadda za ku yi daga adadin raka'o'i. Hakan ga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta azumi, ya ce ku yi azumi da yawa? A bai ce ku yi azumi da yawa, sai iyakance cikin watanni 12 na shekara, wata nawa Allah ya shir'anta azumta? Wata guda, watan Ramadan. Shi kuma wata na musulunci tsololuwa ce kwana 30. Wata rana ya yi 29, wata rana ya yi 30. Babu watan musulunci da ke 31. Don haka in mutum ya zo azumin Ramadan ya yi azumi 31 da gangan, ya kyauta? Bai kyauta, balle ya 35, balle ya 40, ya ce ni ina iya ƙari, bari in ƙara iya azumi 40 maimakon 30. Kaga shi ma azumi sai aka iyakance, ba ce bai azumi da yawa, sai an ce azumin wata guda, watan Ramadan. Haka ga ita ma zakka da Allah ya farlanta zakka, ita ma sai ya iyakance, bai ce ku fitar da zakka da yawa ba. A'a, ga nau'in dukiyoyin da in Allah ya mallaka musu su da shari'a ta faɗa azama zakka. Sannan su ma sai sun kai wani gwargwado, sai yawan su ya ba kowace irin dukiya ya kaɗan da mai yawa ba, a sai ta kai gwargwado abin da ake kira nisabi. In dukiyar da ka mallaka ta kai nisabi, kuma nisabin nan ya shekaro gare ka, mallakar ka, babu bashi, shi kenan sai ka fitar mata da zakka. An ce ka raba biyu ka ba da rabi? A shi ma nisabi in ya shekaro, kana ji ba yana nuna zuwa. Shi ma nisabi in ya shekaro, an ka ce ga gwargwado abin da zakka fitar. Kaga ita ma zakka kenan ba a ce ku yi zakka da yawa ba, sai Allah ya iyakance gwargwado abin da yake so a fitar da zakka. Ina fatan kun fahimta. To balle hajji da shi sau guda ga rayuwarka, da ka yi sau guda shi kenan ka ɗauke bare. Na biyu da na uku da na huɗu da na 100 da na 1000, duk hajjin da za a koma bayan ka ɗauke bare wannan mustahabi. Ina fatan kun fahimta. Don haka duk ibadodin da Allah ya shari'anta, ba ibadar da ya nemi a yi da yawa illa zikiri. Shi ka zikiri, duk ayoyin da Allah ya yi umarni a yi zikiri, sai ya ce ku yi zikiri da yawa, ba mace Allah da yawa, bai iyakance don haka bai da iyaka. Allah ba zai kosa da ba ku ladan zikirin da kuke yi, sai ya kun kosa kun bari. Amma in zikiri nawa ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Kaga daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni a yi zikiri, da can ƙarshen suratul Hajj, ba suratul Hajj, suratul Juma'a, Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sai ci gaba da cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil Fadlillahi, sai ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kaga sai ya ce wadhkurullaha, ku ambaci Allah, ambaton Allah dai, sai ya bai ya ce kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Sau nawa? Sau babu iyaka. Kaga nan da ya ba da umarni a ambaci Allah, sai ce ambaci Allah da yawa. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Haka irin ta ta mai cikin suratul Anfal. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku wanda suka yi imani, idza laqitum alladhina, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutahariban liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin kama. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Na'am, ita ce ayar. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka haɗu da ɓangare na kafirai, jama'a na kafirai, idza laqitum fi'atan fathbutu, ku tabbata, ku tsaya ku fuskance su, kada ku yi musu gudu. Shi ne ma'anar fathbutu, ku tsaya ku tabbata ga yaƙin su, ku fuskance su. To in aka zo wurin yaƙin kuma sai ya ce wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Kaga nan ma irin suratul Juma'a ya ce wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, lalle in kun yi ambato Allah bai za a ku ba. Kaga nan ma cikin suratul Anfal Allah ya umarni ayi ambaton Allah, amma bai iyakance ba, ya ce ambace shi da yawa, sau babu iyaka. Haka mu cikin suratul Ahzab, ayan nan mai tsawo inda Allah ke cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshen ta. Me ƙarshen ta? Yace wa dhakirina Allah kathiran wa dhakirati. Wa dhakirina Allah kathiran, ay wa dhakirati kathiran kathiratan. Wa dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza. Kaga nan ma ambaton Allah sai ya ce da yawa. Wa dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza. Wa dhakirati, da kuma mata masu ambaton Allah da yawa. To cikin jerin gwanon mutane 10, Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadin wata irin gafara da kuma sakamako mai girma, shi ne da Allah. Kaga duk dai waɗannan wuraren da masu kama da su da Allah ya umarni a yi ambato ne, sai ya ce da yawa. To me ma'anar ku ambaci Allah da yawa? Ma'anar ku ambaci Allah gwargwadon samun iko, babu iyaka. Don haka shi zikiri bai da iyaka. Zikiri bai da iyaka. Illa nau'ukan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, wanda su kuma daban suke. Kamar ce wanda ya yi in safiya ta waye cikin azkarus sabahi wal masa, sai ka karanta qul huwallahu ahad kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, qul a'udhu birabbin nas kafa uku. Kaga nan Annabi ya iyakance kafa uku. In kai biyar biyar ba kyauta ba. Kun fahimta? Da sauran dai kamar zikirin da ake yi, tasbihin da ake bayan gama sallar farilla. Ya ce duk wanda ya sallar farilla sai ya yi tasbihi 33, ya yi tahmidi 33, ya yi takabiri 34, 99 kenan ko, sai ya cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda duk ya haka za a gafarta mai ƙananan zunubansa in sun yi babban gulbi. Kumfan teku, zunubai ƙananan zunubai, in kai haka bayan sallar farilla an gafarta. To kaga nan Annabi ya iyakance ce ta kai 34. Sai ta ni ban da aikin komi, na gama sallah ban zuwa ko ina, kuma lafiya lau ne, ina iya yin fiye da 34. Sai ka kama yin 100 ne. Kaga nan ba kyauta ba. Don me? Don Annabi ya iyakance. To in bancin irin waɗannan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, sauran zikiri dai da aka nemi a yi da yawa, to babu iyaka, gwargwadon abin da kai gwargwadon ladan da Allah zai Ne na kursi, umarnin da an karɓo da wurin Allah amma ba cikin Qur'ani ba. Bambancin sa da Alqur'ani da dai ya inganta, to bambancin sa da Qur'ani guda ne, shine ba ka isa ka karanta hadisi kursi cikin sallah ba. Amma yadda yake wajibi a yi hujja da ayar Qur'ani, haka yake wajibi a yi hujja da hadisi da kursi da ya inganta. Ina fatan kun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ana inda zanna abdi bi, ni in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ina nan wurin zaton bawa na gare. Me ma'anar wannan jumla? Ana inda zanna abdi bi, ni ina nan wurin zaton bawa na, kenan duk yadda bawa na ke zato na, to zai same ni haka. In bawa na na zato na Ubangiji mai rahama, zai same ni mai rahama. In bawa na yana zato na Ubangiji mai sauƙin al'amari, zai same ni mai sauƙin. Duk dai yadda kake zato Ubangiji ka same shi. Shi yasa ake so mutum ya kyautata zato ga Ubangijinsa. Ina fatan kun fahimta. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce kuma ni ina nan tare da bawa na idan zakara ni, sanda da ya ambace ni. Inda duka ambaci Allah, to kana tare da Ubangiji. Nan ya ce wa ana ma'ahu, ina tare da shi. Wannan ma'iyyar wace iri ce? Ina tare da shi da gangan jikina da zati na koko da ni? Wa ana ma'ahu fi nusrati wa fi ma'unati, ina tare da shi ga taimako na da kuma agaji na. Ina fatan kun fahimta. Fa in zakarani fi nafsi, in bawa na ya ambace ni cikin zuciyarsa, zakartu fi nafsi, ni ma in ji Allah Tabaraka wa ta'ala zan ambace cikin zuciya. Allah yana da rayuwa ko baya da? Yana da. ‘Yan adam suna da rayuwa ko ba su da? To masu cewa duk siffa ta Allah wanda an riga ya adam a kore mishi da ko a yi tawilin ta, to yanzu su kore su ce Allah bai da rai. Don mu ba muna da rai ko ba mu da rai? To yanzu ce Allah bai da rai. Me yasa ɗani wanda bai da rai? Matacce. Kuma in kace matacce ne bai da rai, kuma ka siffanta shi da siffa ta bil adam, don bil adam suna mutuwa. Suna mutuwa ko ba su mutuwa? Kuma in kace Allah matacce ne, ka siffanta shi da siffa ta bil adam. Allah yana gani ko baya gani? Inna Allah kana sami'an basira. Allah ya kasance mai ji kuma mai gani. Waɗannan siffofi ne cikin siffofin Allah. ‘Yan adam, mu halittar Allah, muna ji muna gani ko ba mu ji ba mu gani? Yanzu ina ganin kuna gani na. Kuna jin duk wannan magana da nake yi ko ba ku ji? Ashe kuna ji kuna gani. To yanzu da an ce ba a siffanta duk siffar da aka da adam bai halitta a siffanta Allah da ita, sai ka kore ka ce Allah kurma ne ba ya ji. Ko ka ce Allah makaho. In ka ce kurma ne ba ya ji, sai mu ce ka siffanta ya da siffa, muna da kurame cikin mutane. In ka ce makaho ne ba ya gani, mu sai mu ce ka siffanta ya da siffa ta halitta, domin cikin mutane akwai makaho. Don haka sai ka bashi wani siffa. Kaga shi kenan babu abin da a zama lafiya illa duk siffar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da ita, mu tabbatar da ita ba tare da mun kore ba tare da mun tawili ba. Duk siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da ita, mu tabbatar da ita ba tare da mun kore ba tare da mun tawili ba. Ina fatan mun fahimta. To me ke sa ana kore siffofin da Allah ya siffanta kansa da su ko Annabi ya siffanta shi da su? Saboda gudun wai kamanta shi da halittunsa. Sai muka ce to abin nan da kun kai gudu shi kun ka ba, bayan ka gama gudu sai ka faɗa cikin abin nan da ka gudu. Domin Allah da halittunsa ɗaya ne, ba ɗaya suke ba ko? To da ka ɗauki Allah matsayin Allah, yawa kansa kirari ya ce laisa ka mithlihi shay'un, ba komi da aka ba da shi. Ba wani abu na halittarsa, ko cikin mutane, ko cikin mala'iku, ko cikin aljannu, ko cikin mi, ba wani abu da aka ba da Allah. Ba wani abu da aka ba da Allah ga zatin jikinsa. Ba wani abu da aka ba da Allah ga siffofinsa. Ba wani abu da aka ba da Allah ga ayyukansa. Ba inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama da halittarsa. Kun fahimta? To da tun farko ka ɗauki Allah yadda ya aje kansa, laisa ka mithlihi shay'un. To da duk baka da buƙatar kore waɗannan siffofin da ya musu tawili. Yanzu ya ka ce Abin da ya fara faɗo ma sai ka siffanta Allah da halittunsa. Sai okay, to tun da Allah ka siffanta shi kamar mutum, sai ka ɗauki jinsa irin da mutane. Sai ka ba bai kamata a ce Allah na ci ba, don aka ce Allah na ci kenan sai an siffanta shi siffanta. Da ka ɗauke shi matsayin Allah, da aka ce Allah na ji, wani irin ji? Ji irin na Allah. Allah ba daidai yake da halittunsa ba, don haka ashe kenan jinsa ba daidai yake da ji irin da halittunsa ba. To da ka ɗauke shi haka, da baka da buƙatar ka kore ko kai tawili. Allah yana gani, sai ka ɗauki Allah matsayin halittunsa, sai ka ɗauka irin ganin mutane. Mu da ba mu gani sai da idanu, shi ma Allah haka ka ɗauka. Sai ta ba bai kamata a ce Allah na gani ba, don an kai haka nan an misalta shi da halittunsa. Da ka bashi da matsayinsa na Allah, Allah yana ji yana gani, wani irin ji irin nashi, wani irin gani irin nashi. Allah na da hannu, wani irin hannu? Hannu irin na Allah, ba irin na halittunsa ba. Dan kuka huta, ba ku ba ka da buƙatar ko wani sifa, ba ka da buƙatar kai tawili. Ina fatan kun fahimta. Don haka mu aje Allah matsayin da ya aje kansa, ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu da aka kama da shi, kuma shi Allah mai ji ne ko mai gani. In ka ce ba a siffanta Allah da siffa irin ta halittu, to sai ka kore ka ce ba ya ji ba ya gani. To Allah ya shirya da. To shi ne sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa in zakara ni fi nafsi, in bawa na ya ambace ni cikin rayuwarsa, zakartu fi nafsi, ni ma sai ya ambace cikin rayuwata. Waɗannan suna daga cikin abin da masu tawili ke wa tawili. Ai ba a cewa haka ba cewa haka ya kama cewa. Eh? In bawa na ya ambace ni cikin rayuwa ta, cikin zuciya ne, ni ma sai ya ambace cikin rayuwa. Shi Allah yana da rayuwa. Wace irin rayuwa? Irin ta halittunsa? A rayuwa irin ta Allah. Ba wani abu na Allah da aka ba da halittunsa. Wa in zakara ni fi mala'in, in bawa na ya ambace ni cikin wasu manyan mutane, zakartu, ni ma sai ya ambace shi fi mala'in, cikin manyan manyan halittu, khairin min waɗanda da bi alkhairi daga waɗanda da ya ambace ni cikin su. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon taka guda, haka shine shibru, kamun guda. In bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon taka guda, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni ko sai in nemi kusanta zuwa gare shi gwargwadon zira'i guda. Menene zira'i? Da shibru da zira'i wanda ya fi tsawo? Zira'i, madalla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon haka, to ni ko sai in nemi kusanta gare shi gwargwadon haka. Wannan duka misaltawa ne Allah ke yi. Me Allah ke nufi da waɗannan maganganu? Duk yadda ka bauta ma Allah, to Allah ba zai baka sakamako daidai da bautar da ka yi ba, sai ya ƙara maka. Yanzu da shibru da zira'u tsawon su guda, kaga zira'u in ka bauta ma Allah gwargwadon shibru, in ka nemi kusanta zuwa ga Allah gwargwadon shibru, shi ko zai nemi kusanta ga gwargwadon zira'u, kaga zira'u ya fi tsawo. Ma'ana duk irin yadda ka bauta ma Allah, to za ka samu sakamako wurin Allah fiye da bautar da kai. Muna tare? To, sai ya ce wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni ko sai in nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon gaba. Zira'i shine haka, shine zira'i. Gaba guda ba haka, ka buɗe hannu da bakin nan zuwa nan. Da zira'i da ba'un wanne ne fi wani? Ba'un. Kaga ma'anar wannan hadisi ne, duk yadda bawa ya bauta nan, bautar nan ta farilla ce ko ta nafila, to Allah ya yi alƙawarin ba zai bai sakamako daidai da bautar da ya ba, sai ya ƙara, zai baka sakamako fiye da yadda ya yi. Alhasanatu bi ashri amsalha, kamar yadda yake cikin suratul An'am, innal hasanata bi ashri amsalha. Kowane kyawun aiki aƙalla yana da goma da kwatancin. Duk aikin ladan da ka aikata, aƙalla Allah ya ninka ma ladan sau 10. Akwai wasu ayyukan da ake ladan ninkawa sau 700, wasu ma fiye da sau 700 ga wanda ya so. Ina fatan kun fahimta. To shi ne ma'anar wannan hadisi. Sai ya ce wa in atani yamshi, in bawa na ya zo mini yana tafiya, ajitu harwalatan, ni kuma zan zo mishi da sauri da gaugawa. Da tafiya da sauri, wacce ce tafiya? Sauri. Duk waɗannan jumlolin sun kusanci juna ga duk ma'anarsu Na gaba ya ce wa an Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu qala, wancan hadisi mun yi shi munasabobi da yawa, musamman cikin wannan littafin ko. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala Allah jalla dhikruhu, la yadhkuruni abdun fi nafsihi illa dhakartuhu fi mala'in min mala'ikati, wa la yadhkuruni fi mala'in, wawan ɗin nan ta yadhkuruni kutse ce ba wa la yadhkuruni fi mala'in illa dhakartuhu fi rafiqil a'la. Rawahu Tabarani bi isnadin hasan. Hadisi na gaba ya ce wa Mu'adh ibn Anas, an karɓo wannan hadisin daga Mu'adh ɗan Anas, yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Mu'adh ibn Anas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, qala Allah jalla dhikru, Allah wanda ambatonsa ya girmama ya ce, la yadhkuruni abdun, bawa bai taba ambato na ba fi nafsi cikin rayuwarsa, illa zakartu, face na ambace shi fi mala'in, cikin wasu manya da kuma mala'ikati da cikin mala'iku. Don haka da rayuwarka da mala'iku ce tafi girma? Mala'iku. Ka ambaci Allah cikin rayuwarka, to shi ko Allah zai ambace ka cikin mala'iku. Me ya ambaton da Allah zai mai cikin mala'iku? Ya ambace ka, ya yaba maka cewa da bawa na na ƙwarai ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka da wanda kai yi kai cikin zuciya ka ambace shi, shi ko ya tara mala'ikunsa manya da cikin mala'ikunsa ya ambace ka, da naka da nashi wani nashi ya yi. Wala yadhkuruni fi mala'in, bawa na bai taba ambato na cikin wasu manyan mutane ba, illa zakartu, face na ambace shi fi rafiqil a'la, cikin jama'a mafi ɗaukaka. Su wane ne a rafiqul a'la? Eh? Mala'iku makusanta wurin Allah, mala'ikatul muqarrabun. Bawa na bai taɓa ambato na cikin wasu manyan mutane ba, face ni ko na ambace shi fi rafiqil a'la, cikin jama'a mafi ɗaukaka, ma'ana cikin manyan mala'iku makusanta wurin Allah. Rawahu Tabarani bi isnadin hasan. Yace Imam Tabarani ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Kaga Hafizul Munziri yake su wannan hadisi ko, ya ce bi isnadin hasan, amma ko alama wannan hadisi hadisi ne munkar. Munkar. Munkar sahihi ne ko da'ifi? Da'ifi. In aka ce hadisi munkar, raunin mai ƙarfi ko mai sauƙi? Mai tsanani ne, eh. To menene hadisi munkar? Wani irin hadisi ake kira hadisi munkar?
Hadisi da'ifi wanda saba lokaci.
Madalla, hadisi da'ifi wanda ya saba ma sahihi. Gashi shi ainihin kansa da'ifi ne, kuma sai ya saba wa wani hadisi sahihi. Shi ne munkar. Ina fatar kun fahimta. Madalla, hadisi munkar yana daga cikin da'ifai masu tsananin rauni, ba da'ifai masu rauni mai sauƙi ba. To wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, idza dhakartani khaliyan dhakartuka khaliyan, wa idza dhakartani fi mala'in dhakartuka fi mala'in khairin min alladhina tadhkuruni fihi. Rawahu al-Bazzar bi isnadin sahih. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce, qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. Kaga shi ma wannan hadisi hadisin qudsi ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, idza ka tabta bi khaliyan, in ka ambace ni kana kai kadai, khaliyan a nan nasu ne, kana kai kadai ba tare da kowa ba ka cikin mutane, zakartuka khaliyan, ni ma za a ambace ka ni kadai. Wai za ka karta ni, in ka ambace ni fi mala'in, cikin wasu manyan mutane, zakartuka, ni kuma ni ma za a ambace ka fi mala'in, cikin manyan halittu, khairin, waɗanda na fi alkhairi, min alladhina tadhkuruni fihim, daga waɗanda da ka ambace ni cikin su. Su wane ne manyan halittu waɗanda na fi alkhairi daga mutane? Su ne mala'iku. Rawahu al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin bi isnadin sahih, da isnadin ingantacce. Haka Na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah da Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah azza wa jalla yaqul, lalle Allah mai girma da buwaya yana cewa, kaga shi ma wannan hadisi na Qudsi. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya yana cewa, ana ma'a abdi, ni ina tare da bawa na idan huwa zakara ni, sanda ya amince. Wace irin tare? Ana ma'a, wace irin ma'iyya ce? Ina tare da shi ga taimako na, ina tare da shi ga agaji na, zan taimaka mishi, zan agaje shi, ko zan ba shi lada. Ita ce ma'iyya, ba wai Allah na tare da kai ga zatinsa ba. Yace ana ma abdi, ni ina tare da bawa na da huwa zakara ne, sanda duk ya ambace ni, wata haraka bi shafata laqad tasabi suka motsa saboda ni. Zikiri da ni ake zikiri? Ana zikiri da baki da ni kuma in ka ce baki da kanta sun shigo labanta ba ga baki suke ba. Ana zikiri da baki da min da zuciya. Harshe ba tare da baki yake ba. Ana zikiri da baki, da baki ake zikiri da zuciya. Baki ya motsa ka ce subhanallah, kaga da labanta da harshe da baki duk sun motsa. Madalla. Sannan subhanallah kuma, to ya za ka yi zikirin subhanallah da zuciyarka? Subhanallah, me ma'anar subhanallah? Tsarki ya tabbatar ma Allah. Zuciyarka ta tabbatar da abin da ba baki ya faɗi. Zuciyarka har cikin kokon zuciyarka tabbatar da tsarki ya tabbatar ma Allah. Shi ne zikiri da zuciya. Abin da ka faɗi ya har cikin kokon zuciyarka ka tabbatar da haka. Ina fatan kun fahimta. To shi ne ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu ana ma abdi idza huwa zakarani. Allah ya ce ina tare da bawa na sanar ya ambace ni, wata haraka bi shafata laqad sun ka motsa saboda sanda dukkan motsar da laqad da ambaton Allah, to Allah na tare da kai, yana tare da kai da taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kuma da taimakon da ba da lada. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito shi wannan da lafazin nashi, wa Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihul ghairi. Kaga duk dai waɗannan sun tabbata ko Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Me waɗannan hadisan ke nuna mana? Falalar ambaton Allah. Don haka a riƙa ambaton Allah ya jama'a. Ambaton Allah ba wai suna da yawa, duk abin da ka san ake ambatar Allah, sunan Allah cikin ya shigo cikin zikiri. Karatun Qur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam zikiri ne, tasbihi, tahmidi, takbiri, hailala duk zikiri ne. Eh, me hailala? La ilaha illallah. Kamar yadda hadisi ya tabbata, annabi ya ce annabi zikiri la ilaha illallah shine mafificin zikiri. Hakan ga hauƙala ita ma zikiri ce. Mai hauƙala? La haula wala quwwata illa billah. Kanzun min kunuzil janna, taska ce da cikin taskokin aljanna ya duk suna cikin zikiri. Don haka duk zikiri, duk abin da zaka ambata suna Allah da shi zikiri ne. Ka ce bari in ta iya abu kaza na asha, ka tuno Allah ya hana, ka yi zikirin Allah da zuciya. Bari in tashi tashi bari in tashi in yi ba ni yanzu an buɗe shari'a. Misali ba me ake yi ba ni? Shan giya ko? Eh, yanzu an buɗe mami, bari in tashi, sai ka ce kai, Allah ya hana shan giya. Shi ke sai ka fasa, ka ce ba fasa. Ka yi zikirin Allah. Da me ka yi zikirin Allah? Da zuciya. Kai, da zaman hira da wurin da Qur'ani in karanta ya fi mai riba bisa ga wannan zaman banza. Ko da kallon WhatsApp ko Facebook, bari da ɗaukar Qur'ani. Da me ka yi zikirin Allah? Da zuciya. In ka ce ka ɗauko Qur'anin ka karanta, ka yi da zuciya kuma ba da kuma labarta. Ina fatan kuma ba ana ambaton Allah da zuciya, ana ambaton Allah da baki. To ya ce hadisi na gaba, wa an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu.
A zo mai da doka ba a kaza, kaza ake ba a kaza. Sai ya zo ya iska manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, shari'o'i ma'ana dokoki na musulunci sun yawaita gare ni, a ce ba a kaza ba a kaza, ga sabon musulunta. Fa akhbirni bi shay'in, ya Rasulullah, ka bani labari game da wani abu a tashabbafu bihi, wanda zan ratayuwa da shi, wanda zai isa mini daga sauran ayyuka da. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu lisanuka, ka zamo kada harshen ka ya gushe radaban min zikrillah, yana danye daga ambaton Allah. Me ma'anar wannan magana? Ka lizinci ambaton Allah ko yaushe, ka yawaita ambaton Allah. Kullum harshen ka ya zama danye. Yaya harshen zai zama danye? In ya zama kullum ya lizinci ambaton Allah. Ya zama busasshe kuma harshen ka ya ƙeƙashe daga ambaton Allah, ba ka ambaton Allah. Ina fatan kun fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in shari'in abubuwa na addini ayi kaza ayi kaza ayi kaza sun yi ma yawa, yana son a bashi wani abu wanda zai isa mai daga sauran abubuwa waɗanda annabi sahabi banda na farilla. Sai Annabi ya ce zikiri. Kada la ya zalu lisanuka radaban min zikrillah, kada harshen ka ya kushe yana ɗanye daga ma'ana kan zuci ambaton Allah ko yaushe. To da wannan zikiri shi zai kawar da sauran abubuwan da ka samu. Muna tare? Ko fahimci ma'anar hadisin? Allah ya kara ma Annabi su da aminci. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito shi wannan da haka wanda ke kasala ga ayyuka na mustahabi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba shi shawara ya lizinci ambaton Allah. Ladar da zaka samu ta zikirin nan da ambaton Allah da ya sa ta kamar da sauran abubuwan da baka yi ba na mustahabi, banda na farilla, na farilla kan dole sai ya yi su. Yace rawahu Tirmidhi wal lafz lahu, Tirmidhi ya rawaito shi kuma lafazin nashi ne. Wa qala Tirmidhi ya ce hadithun hasanun garib, wannan hadisi hadisi ne mai kyau amma garibi. Wa Ibn Majah fi sahihi, da Ibn Majah ya rawaito shi. Wa Ibn Majah, da Ibn Majah shi ma ya rawaito shi. Wa Ibn Hibban fi sahihi, da Imam Ibn Hibban ya kawo cikin littafinsa. Wal Hakim, da Imam Hakim, wa qala ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne, haka yake. Wannan hadisi ne sahihi kana gare. Allah ya kara mana su da don haka mu lazimci ambaton Allah kowane lokaci ya kuma musu. Duk abin da kake yi kai ambaton Allah. To sai fasara kalma a tashabbathu bihi, ya Rasulullah, qad katharat alayya inna shara'a al-islam qad katharat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Me ma'ana atashabbathu? Ay ata'allaqu bihi. Ka ba da labarin wani abu wanda zan ratayuwa da shi wanda zai isa min da sauran ayyuka na mustahabin da ban samu yi ba. Shi ne Annabi ya ce kar ka kushe har harshen ka yana ɗanye ga Allah kullum ka lazimci ambaton Allah, shi zai isa ma daga sauran ayyukan da ba yi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Malik ibn Yukhamir anna Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala lahu inna akhir kalamin faraqtu alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qultu ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Qala an tamuta wa lisanuka radabun min dhikrillah. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tabarani wal Lafz wal Bazzar illa annahu qala akhbirni bi afdalil a'mal wa aqrabiha ila Allah. Wa Ibn Hibban fi sahih. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Malik dan Yuhamir. Malik dan Yuhamir tabi'i ne. Anna Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, cewa Mu'adh dan Jabal yarda Allah tabbata gare shi ne sahabi. Qala lahum, ya ce musu Malik dan Yuhamir almajiransa. Yace inna akhira kalamin, magana ƙarshe faratu alaihi Rasulullah da na rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ta an mutu, ita ce nice ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ya manzon Allah, cikin ayyuka waɗanne ayyuka ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Kaga sahabbai kullum suna cikin waɗannan tambayoyi. Manzon Allah, wani aiki ne mafi fici? Kaga me a hikimar waɗannan tambayoyin da suka yi? Don ya an faɗa musu su aikata, su ba irin mu ba ne. Mu iyaka mu yi tambaya, an kai faɗa ma kuma shi ke da kai banza da su abin da suke so a faɗa ma su aikata. Allah ya ƙara yadda da su.
Amin.
Yace maganar ƙarshe da na rabu da manzon Allah akan ta ita ce wanda ta ce mai ya manzon Allah, waɗanne Akhbirni bi afdalil a'mali. Ya manzon Allah, ka bani labarin mafificin ayyuka, wa aqrabiha ila Allah, ko mafi kusanta ta zuwa ga Allah. To shine sai annabi ya ce mafificin ayyuka ko mafi kusanta zuwa ga Allah shine ka mutu alhali harshen ka yana ɗanye daga ambaton Allah, kana mai lazimtar ambaton Allah. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban shi ma ya fitar da wannan hadisin bisa yi cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma hadisi ne hasan sahih. Kaga shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, kuma Allah ka ba mu iko ci gaba da ambatonsa. Sai abi hadisi na gaba ya ce wa an Abil Mukhariq qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marartu laylata usriya bi bi rajulin muqayyabin fi nuril arsh. Qultu man hadha? A hadha malak? Ila la. Qultu nabiyyun? Ila la. Qultu man huwa? Qala hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu rataban min dhikrillah wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa lam yastasib li walidayhi. Rawahu Ibn Abi Dunya hakaza mursala. Hadisi na gaba ya ce wa an Abil Mukhariq, an karɓo shi daga Abul Mukhariq qala, shi Abul Mukhariq ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce marartu lailatu usriya bi, daren da aka yi Isra'i da ni na shuɗe bi rajulin ga wani mutum muqayyabin wanda aka koye fi nuril arshi, cikin hasken al'arshi. Ba an yi Isra'i da manzo Allah ba, an tafi da shi sama. To daren da aka yi Isra'i da ni da Mi'raji, na shuɗe ga wani mutum an ɓoye cikin hasken al'arshi. Ko? Qultu, sai na ce man hada, wani ne wannan? A hada malaku, wannan mala'iki ne halal? Ƙila la, sai aka ce ba mala'iki ba ne. Qultu, nace da biyu, to hala annabi ne? Ƙila la, aka ce ko ba annabi ba ne. Qultu, nace man to wane ne? Ƙala, sai shi mala'ikin da muke tare da shi, mala'ika Jibril kenan ko? Sai ya ce hada rajul, wannan da kake gani an koye shi ƙarƙashin hasken al'arshi mutum ne kana fi duniya, wanda yake ya kasance sanda yana duniya lisanu rataban min zikrillah, harshen sa danye ne ga ambaton Allah. Me ma'ana harshen sa danye ne ga ambaton Allah? Kullun cikin ambaton Allah yake. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kuma zuciyarsa wanda aka rata ya ci ga masallatai, kullun hankalinsa na masallaci, ba yadda za a yi sallah ta wuce masa, don hankalinsa na masallaci bai shagala ba. Amma mu yanzu ku diba masallatai ya mafiya kowanne yana da lasfika, wanda ko ba ka kusa kana ji, ko kwana kake an kai ka sallar lasfika za ka falka kana ji. Zamanin manzo Allah ya babu lasfika. Kaga lasfika ni'ima ce ai ko, wanda zamani ya kawo mana da taimaka mana ga addini. Eh, sannan bayan lasfika ga agogo. In dai da gaske ake yi, an sa ƙarfe 1 ake sallar azhar masallacin da kaga ɗaya da 12:30 sai ka tashi zuwa shi ɗaya saura kwata ka yi alwala ka taso da masallaci. Kaga waɗannan duk ni'imomi na zamanin manzo Allah akwai agogo? Babu agogo. Ba wani abu suke amfani da shi na sanin lokaci illa rana. To amma mu ga abubuwa nan bayan agogo ga waya, waya kowa akwai lokaci gare ta ko? Waya kowa tana da agogo, in ba ka da agogo daure da hannunka, to waya kana da waya. Littafin shaida. Cikin littafin da na shaida akwai agogo. Ga sunan dai abubuwa sun yawa masu taimaka mana ga addini, amma kuma mun lalace. A yi sallah goma ba samu ko guda cikin jami'i ba. Kaga sakaci ya shiga. Allah ya shirya da masallaci yanzu kamar nan unguwa ga masallaci nawa an da lasfika. Sun fi a kira kusan duk masallacin da akwai nan lasfika. A yi kiran sallah wannan, a yi wancan, a yi wancan, a yi kuma duk ba wasan darasin gare kai ne ake kira hayya ala sallah, hayya ala fala, ba da kai ake ba. Sai an yi sallah sannan ka zo ka wanke kawo ka zo kana da kai sallah. Kun ba abin da ya hana ka illa shi ya sa maka kasala. To Allah ya tsare mu daga kasalar shi. To shi ne ya ce mutumin da Da yana duniya harshen sa ɗanye ne ga ambaton Allah, kullum cikin ambaton Allah yake. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sannan zuciyarsa kuma wanda aka rata ya ce ga masallaci, kullum hankalinsa na masallaci. Yaushe ne lokacin sallah zai je ayi sallar jami'i tare da shi? Yanzu masu ƙoƙari ma waɗanda na muke sallah su ne masu ƙoƙari, ko da ba a jami'i da su, tun da wasu mutane ma sun ba sallah, musamman matasa, matasa da yawa sun ba sallah, sai dai waɗanda Allah ya yi. To yau masu ƙoƙari su ne waɗanda suna yi ko da ba cikin jami'i ba. To waɗanda aka da iya su ne masu halarta da cikin jami'i. To Allah shi ba mu iko. Sallar farilla jama'a in ba da uzuri ba cikin jami'i a musu aka shar'anta mana yadda. Sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i da sallar asuba. Baya halitta ka zauna gidanka ka rinka sallar farilla. A ka yi arwala da gidanka ka zo masallaci a yi sallah. In an yi sallah ka koma gida ka yi nafila. Nafila idan aka so a yi gida. Shekaran jiya aka karatu mana abu da mun karanta hadisai biyu ko? Abdul salati al-mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar mutum ita ce wanda ya yi gidansa in bancin sallar farilla. Idan ka sallar farilla a zo masallacin unguwa, to wace sallah an ka nemi ka yi gida? Sallolin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka yin sallolin nafila gidan da jinsu, gidan da jinku, kada ku riƙe su mai matsayin makabarta. Makabarta ba a sallah, makabarta ba a karatun Qur'ani. To kada ku mai da gidajen ku ban makabarta, ba a sallah ba, ku rinka yin sallar nafila ku rinka karatun Qur'ani cikin gidajen don su bambanta da makabarta. Ina fatan ku fahimta. Ko ku da a cikin gidajen ku bambanta da wanda a cikin kaburbura, da wanda a cikin kaburbura ba su sallah ba su karatun Qur'ani. To ku rinka sallah nafila da karatun Qur'ani cikin gidajen, amma sallar farilla a rinka zuwa masallaci ne. Duk gidan da ake karatu Alƙur'ani Allah zai saukar da albarka da rahama cikin gidan. Kamar yadda shi ko duk gidan da ake kaɗe-kaɗe shi ko me zai sauka? Aljannu. Su shi kiɗe-kiɗe shi ke bayan tuna shi yasa kaga aljannu sun rena mata, saboda su ne shagalallu ga kiɗe-kiɗe. Duk wayoyin su ka bincika kiɗe-kiɗe ne. Fina-finai ga su na yau duk Najeriya ba mallami mai wa'azin da ya ba ta sha'awa, sai dai masu wasan kwaikwayo na Kano. In mai gida ya ce ba a sa ce mai kyau, ita da ba ta kare masoya. Yana fita kasuwa ko wurin aiki ko gona sai a ɗauko sai a sa. Ɗan aka kwatanta ya gawa sai a koyi. Kasan imani ba yawa gare shi cikin zukata. To Allah ya shirya da mu ya shirya da su. To ya ce wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kuma aikinsa na biyu bayan harshen sa bai gushe yana ɗan yi daga ambaton Allah, aikinsa na biyu kuma da ya samu wannan darajar, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyarsa tana wanda aka rataya ga masallatai. Sannan na uku, walam yastasibba liwalidayhi, bai jawo mahaifansa zagi ba. Lam yastasibba, bai aikata abin da ke sa a zagi mahaifansa ba. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda hadisi ya tabbata, yaya mutum ke za a zagi mahaifansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manyan kaba'irori an yi subbar rajul walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa. Sai aka ce manzo Allah ya mutum ya zagi mahaifansa? Ya ce a ƙware kuwa, an yi subba aba rajul, ya zagi uban wani, ko ya subba aba, sai shi wancan ya zagi ubansa, ko ya subba uban ya zagi uwarsa. Kaga wani jawo musu shi ne ya zagi uba ne. Ina fatan kun fahimta. Ko kuma ka yi abin da za a zage ka, a zage uwayen da saboda shi na asha. To waɗannan ayyukan guda uku su na kai bawan Allah can da samun darajar da gashi nan ya koya ƙarƙashin hasken Allah. Sai ya ce rawahu Abin Duniya, Ibn Abin Duniya ya rawaito shi haka za kamar haka ga mursal, hadisi mursal. Wani irin hadisi ne hadisi mursal? Eh? Hadisin da tabi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ya ƙetar sahabi. Eh? Ga shi ne mursal. To ai wannan kenan kamar Hafizul Munziri rahimahullah yana son ya ce Abul Muharib tabi'i ne. Ya in muka bi maganar Imam Munziri kenan Abul Muharib ya ce a nan nabiyyu, kenan tabi'i ne. Kaga ya ƙetar sahabi, don haka hadisin sai ya zama mursal.
Tabi'i ya ce annabi ya ce, ya ƙetare sahabi. To kaga haka ya ce ko ya ce rawahu na abin duniya haka za mursala. Kenan sai mu ɗauki Abul Bukhari matsayin tabi'i. To Abul Bukhari ba tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i. Kaga yanzu sai hadisi mai zan menene? Ya zama mu'addal. Kaga yanzu mu'addal shine wanda an ka ƙetare mutum biyu jere da juna ko biye da haka nan cikin sa. Kaga yanzu babu tabi'i, babu sahabi, mun samu mutum biyu kuma jere, shine mu'addal. Ina fata ko ba mursal ba ne, mu'addal. To sannan wannan hadisi kuma cikin isnadin sa akwai mutum mai rauni. Don haka wannan hadisi suka ce hadisi ne munkar. Ishara ga mi asalinsa da'ifi ne, sannan kuma ya saba ma abin da ya inganta. Ko shi ɗaya da cikin marwaitan da'ifi ya zo da abin da ya saba ma thiqat sun ka abin da. Don nakara tana zuwa gefen isnadi, tana zuwa gefen matan. Ana iya samun nakara gefen isnadi ko gefen matan. Ina fatan kun fahimta. Da'ifi da cikin marwaici ya zo da abin da ya saba ma thiqa ko thiqat, kaga nakara kenan da gefen isnadi. Hakan ga matanin hadisi ya zo wanda yake da'ifi ya rawaito shi kuma ya saba ma matani wanda ya tabbata, kaga nakara ta gefen matani ke. Don haka wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma dai kaga da ya inganta yana nuna mana falalar waɗancan abubuwa guda uku. Na farko, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Sannan na biyu, zuciyarka ta zama wanda aka rataya ga masallatai. Sannan na uku, kada ka yi duk abin da zai jawo mahaifanka zagi. Kada ka yi abin da za a zagi mahaifanka, abubuwa na asha. Yanzu kamar misali Mallam Nasiru Kabara, ba na ce muku babban malami ba ne, amma ya yi shekin daga yana ana zagi ne saboda shi. Ya ja mu uban zagi ko bai jawo ba? Misali kenan. Kuma farawa ce. Farawa ce. Ka san daga cikin shegantakar da sun kai dai, ai Bello Yabo ya yi ƙarya, kai kun san hikimar cewa Bello Yabo ya yi ƙarya? Sun san ina riƙe da manyan maganganu da zan faɗi. To bari ai da kilan da Bello Yabo maƙaryaci, ko da wani ya ce ai maƙaryaci ne. Wannan ita ka hana min faɗi. Eh? To Allah ya shirya, Allah ya shirya da mu. To a taƙaice dai wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, wa an Salim ibn Abil Ja'd qala, qila li Abi Darda radiyallahu anhu, inna rajulan a'taqa mi'ata nasamatin. Qala, inna mi'ata nasama min mali rajulin lakathir, wa afdalu min dhalika imanun malzumun bil layli wan nahar, wa an la yazalu lisanu ahadikum rataban min dhikrillah. Rawahu Ibn Abi Dunya mawqufan bi isnadin hasan. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Salim ɗan Abul Ja'd. Qala, ya ce, qila li Abi Darda, an ce ma Abu Darda, wane ne Abu Darda? Sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin Ummu Darda ko? Abu Darda ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu, mace gobe kiyama za a haɗa ta da mijinta na ƙarshe da ta ɗaura. Me ma'ana? Mace tana aure da miji sai ya mutu. To in ya zan ba ta sake wani aure ba, to gobe kiyama in ita ɗan aljanna ce kuma shi ma mijin nata ɗan aljanna ne, to sai a wanke ta a maishe ta sa cikin matan hurul inin da za a bashi. To amma bayan ya mutu in ta aure wani, to in ya zan da ita da wannan ta aura na baya duk ƴan aljanna ne, to yanzu matar wace ce cikin aljanna? Matar mijin ƙarshe, madalla. To sai da ya ji wannan maganar daga manzon Allah, shi Abu Darda sai ya faɗa matarsa Ummu Darda wannan hadisi. Ummu Darda yana riƙe da wannan hadisi yau gobe gobe, sai Allah ya wa Abu Darda rasuwa. Sai mata sun ga fito ta ce wallahi ni ban neman canji da Abu Darda. Yadda mun ka zauna nan duniya haka nake fata har gobe cikin aljanna ya zama kasa. Don haka kai aure. Ai kaga shi Na sama halitta. Ya yanta bayi 100, bayi guda 100 ya yanta. Ƙala sai Abu Darda ya ce inna mi'ata nasamatin, lalle bayi 100 min mali rajulin, daga dukiyar mutum, lakabiru, lalle wanda abu ne mai yawa. Ba maka yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari ko bai ba? Sai Abu Darda ya ce wa afdalu min zalika, amma abin da yafi wannan, ga wani aiki wanda yafi wanda yayi, abin da yafi wannan imanun malzumun bil layli wan nahari, imani mai lazimta mutum dare da rana. Kai imani, kuma imani wanda ke lazimtar ka, babu sanda kake bari ne zuwa sanda kake mancewa da shi. Imani yana nan tare da kai dare da rana. Wa Allah ya zala lisanu ahadikum, kuma harshen ɗayan ku kada ya gushe ya kasance radaban min zikrillah, yana ɗanye daga ambaton Allah. To wannan lizimta waɗannan abubuwa guda biyu, ka lizimci imani dare da rana kana tare da shi, sannan harshen kai kada ya gushe yana ɗanye kullum ka lizimci ambaton Allah, harshen kai ya zan ɗanye daga ambaton Allah. Abun da iya ce ya fi falala daga yadda ba wata. Ina fatan kun fahimta. Rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito shi mawqufan, hadisi mawqufi ga Abu Darda bi isnadin hasanan, da isnadi mai kyau. Wanne ne hadisi mawqufi? Magana sahabi ko aikinsa shine mawqufi. To kaga wannan hadisi ne mawqufi, kuma ko mawqufi da if wannan magana ba ta bace daga Abu Darda. Allah ya ƙara ma Abu Darda ya yarda, kuma ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan hadisi ne da ifin mawqufi. Eh, lokaci to bari mu kokore da sahihi ko kuma tsaya da dalili. Yace wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin min infaqi adh-dhahabi wal warqi wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dhikrullah. Magana ta kare ko ba. Qala Mu'adh ibn Jabal ma shay'un anja min azabillahi min dhikrillah. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan wa Ibn Abi Dunya wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim wal Bayhaqi wa qala al Hakim sahih al isnad wa rawahu Ahmad aidan min hadith Mu'adh bi isnadin jayyid illa anna fihi qita'a. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala. Menene? Okay. Yace wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala, an karɓo wannan hadisin daga Abu Darda da Allah tabbata gare shi. Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce Allahu da kuna so in ba ku labari bi khairi a'malikum, game da mafi alkhairin ayyukan ku, wa azkaha, kuma mafi tsarkakuwarta, inda malikikum, gun ubangijin ku, shine mai mulkin ku gurin Allah. Kuna so in ba ku labarin mafi alkhairin ayyukan ku kuma mafi tsarkin da wurin Allah mamallakin ku, wa arba'iha fi darajatikum, kuma mafi ɗaukakawa daga darajojin ku, ayyukan da sun fi komi zuwa ga darajoji, wa khairin, kuma ayyukan da sun fi alkhairi, min infaqi dhahabi wal warqi, daga ciyar da zinariya da azurfa, sadaka da zinariya da azurfa, wa khairin lakum, kuma ayyukan da sun fi alkhairi gare ku, min an talqaw aduwakum, daga ku haɗu da maƙiyanku, fatadribu anaqahum, ku sari wayoyinsu, wa yadribu anaqakum, su sari wayoyinku ta wurin jihadi kenan. Muna so in faɗa muku ayyukan da sun yi waɗannan ayyukan alkhairi. Ƙalu bala, suka ce eh, muna so ya Rasulullah. Ƙalu, sai ce zikrullah. As-simple ABC, ambaton Allah kenan. Ambaton Allah sun yi alkhairi daga waɗancan ayyuka. Qala Mu'adh, kun ji wannan? Qala Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ibn Jabal ya ce ma shay'un, babu wani abu, anja min azabillahi, mafi tsirarwa daga azabar Allah, min zikrillahi, kamar ambaton Allah. Babu abin da ya fi komi tsirar da mutane daga azabar Allah kamar ambaton Allah. Allah ka ba mu iko mu zanta ambaton Allah. Rawahu Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin da isnadin hasanin, da Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wa Ibn Abi Dunya da Ibn Abi Dunya wa Tirmidhi da Tirmidhi wa Ibn Majah da Ibn Majah wal Hakim da Hakim wal Bayhaqi da Bayhaqi. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi. Wa rawahu Ahmad aidan, Imam Ahmad ya sake rawaito wannan hadisin min hadisi Mu'adh, amma ba daga hadisin Abu Darda ba, daga hadisin Mu'adh bi isnadin jayyid, da isnadi mai kyau, illa anna fihi inqita'a, sai dai akwai inqita'i cikin sa, babu wani inqita'i. Shi ma wannan da ya ishara na Ahmad wanda ya karbo daga hadisin Mu'adh sahihun ne da gairi. Kaga duk dai ruwayoyin guda biyu, da hadisin Abu Darda da hadisin Mu'adh, duk sun inganta. Na fatan kun fahimta, kuma duk suna karantar da abu guda, shine falalar ambaton Allah. Babu ibada mafi tseratar da bawa daga azabar Allah kamar ambaton Allah. In ji ba su ce Allah ka ba mu iko don rahama kuma lizanci ambaton. An ce lokaci ya yi ko? Abinda na faɗi to sai mu tsaya. To da yake mun shigo cikin kitabun zikir wa du'a, kaga littafi mai bayani game da ambaton Allah da kuma addu'a ko? To ya kamata mu lizanci addu'a. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da an ce 'yan siyasa garin sun sawo shi gaba, kuma ba wani laifi ya yi musu ba, in ma taimako ne sai a ce taimakon su ya yi, don ya ba da gudunmuwa mai tsoka, gudunmuwa mai ƙarfi game da cin zaɓensu. Amma da yake ɗan siyasa mugu ne, baya da amana, ga tukuicin da suka saka mai da shi. Tunda aƙida ta bambanta, baya bisa ga aƙidu irin nasu, shi yana so a yi gaskiya, su ko yan acaɓa ne ba su a yi gaskiya. Wani malami ne, Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Malam Idris, duk dai kun san Malam Idris Abdulaziz ko? To yana ce 'yan siyasa sun sawo shi gaba. Akwai wani kwamishina ɗan shafi'an gwamna, an sha tafi ciki. Wai shi Nuhu Zaki yake ko Nuhu wani ne? Nuhu Zaki ne ko? To shi ne kwamishinan local government na jihar Bauchi, eh?
Nuhu Zaki.
Eh?
Nuhu Zaki.
Nuhu Zaki ko? Nuhu Zaki. To yanzu shi an ka samu yau duk Bauchi ba wanda ya dame shi illa Mallam Idris. Duk ta'asar da ake yi Bauchi ba ta dame shi ba. Wanda ya dame shi yake ƙoƙarin halakarwa, yalla shi takobin sai ya halakar, shi ne Mallam Idris. Sheikh Idris Abdulaziz. To muna roƙon Allah, shi ne mai kariya, Allah ya kare Mallam Idris daga duk wani shiri da za su kulla mishi.
Amin.
Amma muna jan kunnen Nuhu Zaki. Ka sani wallahi Mallam Idris ba shi kaɗai yake ba. Ko ina Najeriya akwai Idris Abdulaziz. Kada ka yi tsammanin wai da Idris Abdulaziz Bauchi ɗaya haka wata. Duk inda ƴan uwan mu riga mana duk ƴan uwan Idris Abdulaziz Bauchi. Don haka wannan faɗan ya shafe mu. Ka ce sai ka ya ce ko sai ya yi raga-raga ko waɗanne kalmomi ya amfani da su. Sai ya yi kace-kace ko sai ya yi raga-raga ko menene ya ce da Malam Idris? Eh? Kace-kace ko? To ban ba shi hankuli, muna nan muna jiran mu ga irin kace-kacen da za a yi da malam. Mu ko mai kace-kace da ku. Sannan ga dukkan alama Nuhu Zaki ba wai wannan son yake yi ba, sa shi ake yi, mai gidan shi ke sai sa shi. Shi gwamnan shi ke sa shi. Domin ba haka ba kwamishina ba yaron gwamna ba ne. To in ba da miyan gwamna yake yi ba, yadda gwamna ta kami shi birki. Tun da in kowa ne bai san muhimmancin Sheikh Idris Abdulaziz ba, shi Kauran Bauchi ya san wanda a Idris Abdulaziz. Ya san irin gudun wanda Idris Abdulaziz ya ba su aka cin zaɓensa. Amma saboda babu amana, babu mutunci, babu imani, babu hankali, to shi kenan tun da baya ɗariƙa, baya tsafe-tsafe, malamai matsafa yau su aka runguma. Tun da Idris Abdulaziz ahli sunna ne a salafi, baya tsafi, don haka yanzu ba ma wai a ƙyale shi ba, sai an yi kace da shi. Kan ku fasa, ga yi nan ku yi kace kace din da shi. Muna nan muna jiran mu ga irin kace kacen da za a yi da Malam Idris. Nuhu Zaki ma suna iya dai, muna nan muna kallon su. Da ƙauran da yaron ƙaura duk muna nan muna kallon su. Muna mai addu'a, ita za mu fara yi, muna mai addu'a Allah ya bashi kariya. Duk kullum bakin da su kulla, Allah ka bai sai bisa ga kawunan su. Duk wanda ke kiyaya da malamin sunna ba su ɗaya ba, Ubangiji Allah ka karya shi.
Amin.
Duk inda wani makiyin malamin sunna yake, Allah ka karya shi.
Amin.
Wannan kullalle da a ce ana kulla malam Idris Abdulaziz, Allah ka bashi kariya.
Amin.
Allah ka bashi iko duk abin da suka kulla ya ƙetare shi, kai kuma ka kulla musu abin da ba su iya ƙetare.
Amin.
Allah.
Najeriya su sani muna tare, mu muna tare da Malam Idris Abdulaziz. Don haka wanda ya taba Malam Idris Abdulaziz duk ya taba mu. Kuma wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Wallahi tallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Kada ku ga wai mun yi shiru ku ɗauka da ba da Idris ku ɗauka, ku sani da in ba ku sani ba ku sani ba da Idris kawai kuke faɗa ba. Kuna faɗa ne duk ahli sunnan Najeriya. In wasu hidda kansu to mu dai mun shigo. Kuma duk munafunci wai Nuhu Zaki ya ce wai ɗan izalar Jos ne, Allah ne mai izalar ka albarka. Yanzu izala ba abin ta nuna sai faɗa da malami addini. Munafiki. Ka ci ɗan izalar Jos, ɗan izalar Jos ke faɗa da ahli sunna, malami na sunna. Kun ba wani abu ba ne illa kuɗi an ka ɗauka an haka mai ya ce a'a ana biyan ku pension da gratuity. Da ku kawo mini kuɗi ne Idris, ku je ku ƙara ku yi settling ɗin pension da gratuity. Don Allah mai laifin Malam Idris ga wannan? To kaga yayi laifi. Ku aka ku san laifi, na san laifi ne. Su azzalumai ne. To tashin farko Malam Idris ya yi musu kamfen. Malam Idris mutum ne mai jama'a, mai kima ga idanun mutanen jihar Bauchi duka. Ya ja aika da wani tare da wancan gwamnati wanda ya faɗi. Ya taɓa shi sai ya jawo jama'a ta yanka zo aka bai ƙaura, ashe ƙauran banza ne. Me a ranar wannan ƙauran? Ƙauran banza. To shi ne sai an ka ɗau kuɗi an ka kawo Malam Idris a karama kalla gashi ce a mutanen da ake biya daga cikin abin da mun ka zargi wancan gwamna shine ana biyan outstanding kuɗi masu yawa na pension da gratuity. Da ku kawo mini ni an kusan ba talaka ba ne. Malam Idris ba talaka ba ne, ba irin matalautan malaman nan ba ne. Malami ne da abinsa. Sai ya ce ku te ku ƙara sai a biya masu pension da gratuity. To kaga tun inda masu gaskiya ne don Allah ba su samu malami ba. Wannan ai abin wannan abokin tafiya ne, amma ga mai son gaskiya. To shi ne laifin Malam Idris na farko. To wannan in mun ce mu zauna da shi zai tona mana asiri, bai ci bai bari mu ci. Mu ko mun zo ne don mu ci dukiyar jama'a. Don haka da bakin ranar sai an ka shirya faɗa da Idris Abdulaziz. To shi ƙauren bai iya fitowa ga fili, yana da sauran kunya. Wane ne mara shi kunya, mara shi albarka? Nuhu Zaki. Don haka yanzu Nuhu Zaki muna nan muna kallon ka ce za ka yi kace-kace da Idris, don Allah kada ka fasa. Mu ga irin kace-kacen da za ka yi da Idris Abdulaziz. Don ya ce a bar zalunta dukiyar jama'a. Sannan ce a bar zalunci laifi ne. Ai ba maganar Malam Idris ba ce, maganar Allah ce. Sannan Malam Idris me amfanin sa in bai faɗa muku maganar Allah ba? Sannan to don za a kashe malami shi zai hana mai faɗin gaskiya? Kashi shi ka hana mu faɗin gaskiya don an ce za a kashe mu. Don ga Idris nan ku kashe.
Allah matasa.
Don ku ji tsoron Allah ya ku mutanen Bauchi. Ku ji tsoron Allah, bala'i ne za ku ɗauko maka. Faɗa da malami wallahi ba wanda ya taɓa yin ciri ba. Iyaka tsafe-tsafen ku da shaye-shayen ku da sauran tambaɗa da zalunce ku je ku yi ta abin ku in har ba ku iyawa, amma wallahi ku rabu da malamin addini. Luhumul ulama'i masmum. Naman malamai guba gare shi, wallahi kwanci yana mutuwa. In kunne ya ji gangan jiki ta tsira. Allah ka shirya da mu. Amma dai muna addu'a ya Allah, duk kullin da za su wa Malam Idris Allah ka bashi kariya. Sannan ka mai da kullin nan bisa kanunsu.
Amin.
Ya Allah, yadda sun ka kulli fada da Idris, Allah ka kulli fada da su.
Amin.
Allah ka karya gwamnatin su.
Amin.
Ka tabbata al'amarin gwamnatin su.
Amin.
Ka yi kace-kace da gwamnatin su.
Amin.
Kada ka bari su kare gwamnatin nan lafiya.
Amin.
In dai haka za su ci gaba. To mu dawo Kano ita ko. Azumi ya gitta jama'a game da zama da Abdul Jabbar. An yi azumi an kare ko ba kare ba? An sha ruwa mun ji su. Mai girma Ganduje, ina magana ta tsaya game da zama da Abdul Jabbar? Kai kana ganin kamar magana ana iya shashace ta, wallahi ba wanda ya iya shashace wannan magana. Manzon Allah an ka taɓa. Jama'a, muna da kama da manzon Allah? Abdul Jabbar yayi zargi, ya ce ya karanta cikin littattafan Ahlus Sunna. Ahlus Sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah. Sun jingina kwartanci ga manzon Allah. Sun jingina fyaɗe ga manzon Allah. Sun ce malaman Ahlus Sunna sun ce manzon Allah yana tura sahabbai ne su yi fashi da makami su kawo mai kuɗi.
Jama'a, tsakaninku da Allah, waɗannan maganganu manzon Allah ba. Yanzu waɗannan maganganu a ce an jingina su, sai ya ce waɗannan duk ya karanta su ne cikin littafin ahli sunna ko? Su wane ne ahli sunna? Mu mun ka ce wallahi lazim ƙarya Abdul Jabbar yake yi. Babu ko abin da ya kama da waɗannan maganganu cikin littafin malaman. Ya ce akwai, mun wuce babu. Don haka jama'a, akwai buƙata a zauna ko babu?
Akwai.
Sai an ka ɗaya wasu maganganu da ya kai maganganu ne, sai an ka ɗauka mai mataki, an ce an dakatar sai daga wa'azi, an dakatar sai daga ba da sallah, an rufe masallaci, an yi kaza, an yi kaza, a ƙara bincike, bincike har sai yaushe. Sai ya koka, ya ce to yana so a bashi right to fair hearing, kuma right to fair hearing is a constitutional right.
Na'am.
A saurare shi, ce ba a yi mai adalci ba, yana so a yi mai adalci. Waɗannan malamai da sun ka kawo waɗanda a haɗa shi da su, kuma haka abin da ya kamata yake. Babu hanyar da za a wa mutum hukunci ba tare da an saurare shi ba. In kuma an kai hakan ba a yi adalci ba. Duk da yake wasu malamai suna ganin ka a saurare, amma mu har gobe muna da ra'ayi a saurare shi. Ta misa a saurare rai, a haɗa shi da malaman nasu zauna. To yanzu magana ta zama biyu. Akwai malaman da sun ka kai ƙara, maganganun duka a ina Abdul Jabbar ya yi su? Kano. Yanzu Bello ya yarda da maganganun Abdul Jabbar? Ni na yarda da maganar da Abdul Jabbar ya cewa malaman ahli sunna sun jingina liwaɗi ga manzon Allah? Wallahi ban yarda ba. Amma duk yadda nake maganar Abdul Jabbar, yau na isa in ɗauki Abdul Jabbar in kai ƙara ta ga gwamnatin jihar Sokoto? Na isa? In na kai, gwamnati zai karɓa? Saboda me? Saboda babu hurumi. Ba Sokoto an kai magana ba, Kano an kai. Malaman Kano su an kai ƙara ta yi. Don haka masu ke neman su zauna da shi. To amma ya biyo ta bayan fage, yana nan yana neman wasu ta bayan fage. Kun ji ya bugo mini waya, mun yi magana ko? Yana neman in zo mu zauna. Ni ce alhamdulillah. Ba ni cikin waɗanda ya karanta, kuma ba garin mu an kai ba, don haka bayan da haƙƙi. Amma ya ce ai manzo Allah, ni ce manzo Allah namu ne kware kuwa. Ni ce amma ba ka ganin komai dai mataki mataki, kowa dai ya ji maganganun da mun kai da shi. Ya ce a shi abin da yake so, ni ce haƙƙin gwamnatin Kano ce ta, ya ce abin da yake so in yadda, na yadda ko na musanta? Na yadda. Na yadda ya zauna da shi. Ina fatan kun fahimta. Hakan ga bayan yayi magana da ni na yadda, ya ce to zai je ya taɓa gwamnatin Kano domin a ayyana Bello ya bai zauna da shi. Ni ce in gwamnatin Kano ta yadda, ko malaman Kano su yadda, wallahi ni shi ne nake. Jama'a, wabbi wani bashi da ni da shi. Ni bi shi bashi, ya ce zai je ya taɓa gwamnatin Kano don ta yadda ko a yadda bai ni ina ne yanzu ina nan ina shirin makamai na. Saurara mana. Ana na abin da ya ban mamaki, bayan mun yi magana da shi na ce na yadda, kuma sai ya buga ma Dr. Abdallah Gadon Kaya. Kaga biya kuma drama kenan. Yanzu Abdallah Gadon Kaya, haka za ku yi min? Kuna can kuna harkokin ku, ni an rufe min masallatai, an yi mini ƙarya, an yi kaza. Yace a gaban cewa an yi ƙarya. Kun dai ji magana shi ma da ya da Abdallah Gadon Kaya ko? Duk shi yayi bugo, kuma shi yayi riko da abin kuma shi ya tura. Ina fatan kun fahimta, ya cire abin da yake so ya tura abin da ya ga dama. Tunda dama mayaudara ne, makarita ne, mayaudara. To yanzu bayan alƙawarin da kawwa Bello ya bi cewa za ku zauna za ka lallaɓi gwamnatin Kano, a min kai kan inda Gadon Kaya kuma. To a taƙaice dai yau dai duk dai wanda za a ayyanawa, ni dai sani na haƙƙin gwamnatin Kano ce. Sannan mutanen Kano kun ga sun zo nan sun roƙe ni, don Allah ka yadda bakin ka ba maganar ka bace. Can garin mu yawan nan ka tsobara mu mun kai ƙara dai in an ka ƙare da musa na ayo gare ni ce to na kama baki na, amma ba gaba ɗaya ba, ba nan ne musu alƙawari ba. Ni ce ku tafi, in kun ƙare, in ba ɗan ba a walwale ba, to mu muna nan muna jiran ko ta kwana. Akwai malamin da mun kai magana da shi tun kafin yanzu, tun kafin abin ya zama haka, lokacin da kotu ta ce ta dakatar da muƙabala. Ya ce shi ya sa lokaci, ya shirya littattafai, zai isa ma Abdul Jabbar a gida. Wallahi al'adun ni nace mai kada ka zo. Don haka kakkai wai kada a ɗauka wai malaman Kano ɗaya ko suna annan. Najeriya ba ta san iyakan malamin da annan ya ƙagare zo daga Abdul Jabbar. Amma dai gitta gwamnatin Kano da ita kawo wannan jinkiri. Don haka ga muna roƙon Ganduje, Ganduje kawa Allah ka sa zaman na aiki ta ƙare. Ko kuma mu kama kafa gwaggo. Gwaggo ki taɓa mana dattijin nan don Allah, yana ya kila kwaramniyar siyasa ta mantar da shi. Matsalar manzon Allah ba matsala ce da ya kamata a mance da ita ba.
Ba matsala mai muhimmanci. Sannan Ganduje, kakkamance gaba gare mu wani hadiminka ya taba Buhari, ya soki Buhari, shi bai ma ce Buhari ɗan luwaɗi ba ne, irin wanda Abdul Jabbar ya liƙa luwaɗi ga manzon Allah. Bai ce Buhari kwarto ne irin yadda Abdul Jabbar ya liƙa kwartanci ga manzon Allah ba. Bai ce Buhari yana wa mata fyaɗe ba irin yadda Abdul Jabbar ya liƙa fyaɗe ga manzon Allah. Bai ce Buhari ɗan fashi da makami ba ne. Abinda kawai ya ce Buhari ya kasa ga harkar tsaro da harkar cin hanci da rashawa da abubuwa. Nan take baka yi nauyin jiki ba, ka yi fayar ne ka ɗauka mai mataki. To yanzu Ganduje, kana so ka nuna mutanen Najeriya cewa Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya yi manzon Allah daraja a wurin ka? An taɓa Muhammadu Buhari, nan take ka ɗauki mataki, amma ga manzon Allah an taɓa kuma mugun taɓi. Yanzu Ganduje, in mutum ya ce ba ɗan luwaɗi, ya za ka ji? In mutum ya ce Ganduje ɗan luwaɗi, luwaɗi kake yi Ganduje da yara, ya za ka ji? To manzon Allah an ka jingina luwaɗi gare, kana tsammanin mu kai wa magana? Don a Ganduje kusa inda dare ce ba a sa zama a taho a zauna a yi tafi kari. Yanzu abu ya koma siyasa, ya koma majigi, a buga mawanga in ka buga yanzu na ci, amma kuma an ci Bello Yabo ya ji tsoro, Bello Yabo ya kasa, Abdallah Gadon Kai ya ji tsoro ya kasa, Dr. Wale ya ji tsoro ya kowa ya kasa. To don Allah a kira kasassun nan a zo a zauna da su. Mu ba maganar waya ba ce, tunda waya dai kowa ya gano mai yaudara ne. Yaro ya sa ya bugo mini waya nan cikin masallaci, duk kun ji wayar da muka da yaro ko? Kuɗi ne suka ƙare, don adalci sai na buga mai da nawa, sai da mun kai awa 1 da minti 14, sai an ka yanke, sai an ka samu minti 12 kawai. A yi adalci. Magana Bello ya wuce, in kun isa, in ka tobara Bello ya bai, ku sawo gaba ɗaya, kowa shi ka tobara da Bello ya bai mana. In ma turmuza Bello ya a sawo gaba ɗaya ce da aka turmuzi Bello ya. Amma ya za mu yi magana awa 1 da minti 14, ku yanke kusan minti 12? Za a koma amince mu waɗannan? Me an wani a sake magana da su ta waya? Shi ma Abdallah Gadon Kai magana da sun kai ya yanke a wuri shida a gaba ya yanke. Don haka waɗanda ake sake magana da su? Kai, a sa mana zama, a sa zama a gayyaci malamai, a sa zama. Wannan magana Ganduje, in kana ganin za a ci, wallahi ba za a ci ba. Ba za mu ƙyale a kira manzo Allah ɗan luwaɗi ba. Ba za mu ƙyale a kira manzo Allah kwarto ba, a kira manzo Allah bunsuru. Babu kalmar da ba ta ɓatanci wanda bai kira manzo Allah da ita ba. Kuma wannan za a shashin cewa don ba mu da imani. Shekaran jiya na ji wani clip, na ji wani bidiyo na Sheikh Lawal Shu'aib na Tirayo, yana zargin cikin mukarraban Ganduje, mukarraban gwamnatin Ganduje, an ba wasu kuɗi, an yi jinga da su, an ba shi to an ba su toshe baki don shashanci wannan gurin. Ni ce wallahi sun ci banza. Wannan magana wallahi ba za ta shashantu, mun kama maimaita ta sai ran da aka yi ta kare. Kaji wasu shashashu waɗanda ba su ciwon kansu ba, a zagi manzon Allah ba kuɗi ku shashanci ba, to ku shashanci ta tunda ba uwayen ku an ka zaga ba. Ya Allah, duk wanda ya amshi kuɗi ko da kwandala ce don ya shashaci wannan magana, Allah ka sa kuɗin nan zaman mai bala'i. Duk wanda ya amshi kuɗi, ya Allah, da cikin jami'an tsaro da jami'an gwamnati da malamin addini da basarake da ɗan siyasa, duk wanda ya amshi kuɗi don ya shashaci wannan cin mutuncin da aka ba manzo Allah ka ai zaman nan, Allah ka sa kuɗin nan zaman mai bala'i. Allah ka sa ku zaman mai bala'i. Allah ka sa ku zaman mai bala'i. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu.